Assalamu alaikum jama'a, ina masoya shahararren fim ɗin nan mai suna Izzar So. Albishirinku, mun zo muku da wani babban albishir. Amma kafin dai mu kawo muku babban wannan albishir ɗin, ku daure ku danna mana alamar liking. Idan baka yi subscribing a wannan tashar tamu ba, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Al'umma masoya wannan shahararren fim na shirin Izzar So, a dama ta farko da za a iya bawa masoya wannan shirin fim, za mu iya buƙatar sanin irin jarumin da ka fi so a cikin wannan shirin fim. Kuma sannan bacin hutu da aka je na ci gaba da wannan shirin, shin ya kake ganin za ta kaya a duk waɗannan cakwakiyoyin na cikin wannan shahararren fim na Izzar So? Kana iya yin bayani a hakan, wanda daga baya za mu iya baka damar shiga shahararren group ɗin nan na WhatsApp da za a buɗe na Izzar So. To kaga wannan dama ta farko kenan. Sa'annan akwai damammaki da dama waɗanda za mu iya bawa duk wani masoyin wannan shirin fim na Izzar So. Kai dai ka kasance da mu, ka ci gaba da kasancewa da mu har zuwa ƙarshen wannan gajeren bidiyon domin ka ji komai filla-filla, dalla-dalla. Sa'annan sanin kanka ne, waɗannan jarumai na cikin fim ɗin Izzar So kowa yana taka rawar gani ko kuma yana yin acting ne daidai da yadda aka buƙata ko kuma sama ma da yadda aka buƙata. Sa'annan za ka iya ba mu satar amsa ko kuma za ka iya ba mu amsar shin a cikin wannan fim wane ne gwarzo ko kuma a ce ya fi kowa taka rawar gani a cikin wannan shirin fim. Waɗannan da ya dama da ake baku, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin zaɓaɓɓu waɗanda wannan ko kuma tawagar wannan fim ɗin ke ji da su a cikin waɗanda za su yi comment, wanda kar da ku manta za a iya zuwa nan gaba za mu ba da lamba cikakkiya wacce za ka yi magana ta ita domin a sa ka a cikin shirin fim ɗin, ko a sa ka a cikin group ɗin, afwan, group ɗin shahararren fim na mai suna Izzar So. Bayan wannan dai jama'a, akwai wata jita-jita da ta taso ko kuma akwai wata magana da ta taso, labarin ko kuma batu akan mutuwar jaruma Maryam Yahaya. Shin da gaske ne ta mutu ko kuma tana raye? Idan kana so ka tabbatar, ga wani bidiyo nan da za mu sa, ka tsaya ka saurara har zuwa ƙarshe domin ka samu cikakkiyar amsa a kan mutuwar jaruma Maryam Yahaya. Bismillah.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. A yau dai batun mutuwar Maryam Yahaya ya karaɗe shafukan sada zumunta na zamani yayin da masoyanta suka shiga halin ɗarɗar, shin da gaske ne wannan magana ko kuma ya abin yake? Kafin da ya kawo muku cikakken wani bidiyo da zai nuna muku idan ma tana raye, in kuma ta mutum za ku gani dai. Amma kafin mu nuna muku wannan bidiyo, don Allah ku daure ku danna alamar liking a kan wannan bidiyon namu. Sannan idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. A yanzu dai maganar mutuwar Maryam Yahaya da ake ta yayaɗawa tana nan ta karaɗe shafukan zumuntan zamani, wanda hakan ya sanya ɗarɗar ga ɗaukacin masoya jaruma Maryam Yahaya. Sanin kanku ne dai Maryam Yahaya tana ɗaya daga cikin manya ko kuma fitattun jarumai waɗanda suka yi shura a masana'antar ta shirya fina-finai na Kannywood, kuma ka iya cewa Maryam Yahaya tana ɗaya daga cikin jarumai mata waɗanda ludayinsu ke kan dawo, ma'ana suke cin zamaninsu. A kwanakin baya dai an tabbatar da rashin lafiyar Maryam Yahaya wanda ta shafa har watanni 2 a gadon asibiti tana jinya, wanda a kwanakin bayan dai idan ba ku manta ba mun kawo muku labarai na cewar Maryam Yahaya Ta yi bikin birthday, wato bikin murnar zagayowar ranar haihuwarta a kan gadon asibiti, wanda kuma bayan wannan ta ƙare shafe sallah babba a kan gadon asibiti tana jinya, wanda shi ma mun kawo muku wannan batu a lokacin. A yanzu kuma an zurfafa ana ta maganganu a kan mutuwar jaruma Maryam Yahaya. Sanin kanku ne dai mutuwa na kan kowa da kowa, kuma dukkan mai rai ne wajibinsa ne Allah ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. To amma fa akwai inda gizo ke sakar, masoya an basu cikin rudani, ma'ana masoya Maryam Yahaya su san inda abin ya dosa, shin wannan batun mutuwa da gaske ne ko kuma ya abin yake? Albishirin ku dai ga wani bidiyo wanda za ku gane wa kanku imma ta mutum umma kuma tana raye. Dalilin da yasa muka ɗauko wannan bidiyo domin mu bayyana muku, saboda idan mun faɗa da baki waɗansu waɗanda suke faɗan wani abu na daban wanda yake ba haka ya faru ba, su ma da baki suke bayyanawa. Saboda haka muka yi dogon nazari da bincike muka zaƙulo wannan bidiyo domin mu nuna wa masoya ƙuru-ƙuru ido da ido, domin su tsaya a matakin abin da suka tabbatar da cewar shine ya faru. Ba a yi ta yin magana ba a samu tartibiya ko kuma cikakkiyar hujjar da za a iya cewa ga abin yadda yake ba. Ka biyo mu dai wannan bidiyo yanzu za mu sa shi a wannan bidiyon namu, za ku gani menene ya faru da ita kanta jaruma Maryam Yahaya ɗin. Sanin kanku ne dai akwai jarumai na masana'antar shirya fina-finai na Kannywood waɗanda Allah ya yi musu rasuwa, kuma muna fatan Allah ya ji kansu, in tamu ta zo Allah sa mu cika da imani. Bayan kuma wannan akwai jarumai da dama waɗanda su da yawa ana cewa sun mutu, kuma sai an zurfafa bincike sai a gano cewar waɗannan jarumai suna raye, ko kuma jaruman da kansu su fito su bayyana faifan bidiyo na cewar suna raye. Kamar yadda a nan gaba ma dai za mu kawo muku wani cikakken bidiyo kan batun mutuwar Garzali Miko da take ta yayaɗa kala da take ta yada kafafen sada zumunta na zamani kamar irin su Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter, ko kuma dai da ike Twitter an ɗan samu tangarɗa, amma har yanzu wasu suna yin amfani da ita, wanda wannan zance shi ma ya karaɗe shafukan sada zumunta na zamani kan mutuwar Garzali Miko ɗin. Ita ma za mu kawo muku bidiyon. Yanzu dai kai tsaye jama'a za mu sada ku da wannan bidiyo da za ku tabbatar wa kanku Maryam Yahaya tana raye ko kuma ta amsa kiran mahalicci. Kuma bacin haka wannan gajeren bidiyo idan ya ƙare za ku ji sautin murya yayin da aka yi hira ta musamman akan shin Maryam Yahayar Allah ya yi mata rasuwa ko kuma tana raye. Kada ku manta dai ku danna mana alamar liking a wannan bidiyon, sannan ga bidiyon nan ku kalla kai tsaye.
Kuma ki mana godiya, mu ƙara zuwa kuma mu ƙara godiya iyayenki. Allah saka miki da kisa.
To Maryam Yahaya, ya jiki?
Jiki alhamdulillah, dan ni yanzu ma na riga da na samu sauƙi.
To kamar tun yaushe, tsawon wani lokaci ne baki da lafiya?
Gaskiya zan yi kaman wata ɗaya haka.
To kamar menene ke damunki?
Na yi typhoid da malaria ne, ina kan yin shi, to amma yanzu alhamdulillah na samu lafiya.
To amma kamar wasu raɗe-raɗi suna ta yawo da ake cewa kamar an miki makar ko jifa ne ya same ki da ya kwantar da ke tsawon wani lokaci.
Gaskiya ni ba jifa ba ne ba, don ban ba san shi ba.
To kamar da ma can kina da wata lalura wacce ta shafi makamancin ko iska ko wani abu makamancin haka, wanda kamar haka wasu suke ganin na da alaka da cewa ko wani abu aka yi miki?
A'a, ba ni da iska don ban taɓa yi ba.
To kamar yanzu ya kike jin ƙarfin jikinki?
A'a, jikina yanzu gaskiya alhamdulillahi, kawai dai sai dai irin dai rashin ƙwari, kuma daman shi ciwo in ka warke sai a hankali ƙwari yake zuwa.
To kamar yanzu yanayin zafin ciwon?
A'a, yanzu gaskiya bana jin zafin ciwon komai, bana ji.
To kamar daga abokan sana'a, wanki na abokan sana'a, wani irin gudunmawa ko ƙarfin gwiwa suka ringa baki tsawon wannan lokaci?
Gaskiya babu wanda bai bani ƙarfin gwiwa ba, babu wanda bai zo ya duba ni ba, kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi, maza da mata. Na gode.
To jama'a masoya Maryam Yahaya, kun ji dai yadda ta kaya. Kwa iya cewa maganar mutuwar Maryam Yahaya da ake ta yaɗawa shifcin gizo ne, ko kuma ka ce ƙwanzon kurege, ko kuma zancen teburin mai shayi wanda bai da tushe ballantana makama. Jama'a, ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin zaƙulo muku gaskiyar batutuwa da abubuwan da yake faruwa musamman a yankunanmu na arewacin Najeriya, har ma Najeriya da Afirka da kuma duniya baki ɗaya. Kada ku manta ku yi mana comment da faɗin albarkacin bakinku kan waɗannan batutuwa da suke ta faruwa. Yin comment ɗinku shine zai nuna mana cewar kuna tare da mu kuma kuna jin daɗin abubuwan da muke kawo muku domin dan ku muke yi. Muna godiya.